Domin muna maganar society. Idan society nan yayi kyau, dukkan mu za mu ji daɗin society. Yau mun zo mun da dukkan mu muna cikin tashin hankali. Idan an ce Boko Haram, kina nan a Bauchi, aka ce a Katsina ko a Zamfara ko a wani, dan Allah ba kya jin hanji ciki yana motsi? Duba inda nisan yake, amma kina jin hanjin cikin ki yana motsi, ko ba ka ba ne? Sai Allah ya ce mana ku anfusakum wa ahlikum nar, ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku daga wuta. Yace wannan wutan da ake magana, makamashinta ko mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. Ba fa sojoji ba ne, ba navy ba ne, ba air force ba ne, ba 'yan sanda ba ne, ba 'yan sara suka ba ne. Waɗannan wuta mala'iku ne wanda ba sa saba wa Allah, su ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. Abinda Allah ya ce su yi shi suke yi. Su ba kaman ajizai ba ne irin ɗan adam, ba su ba ne. Ki ji tsoron ranan da zaki gamu da wannan mala'ika. Wayannan mala'iku da ake faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rayuwarsa shi ma so biyu kacal taɓa ganin mala'ika siffan mala'ika. Ya ce ya ga mala'ika Jibrilu a garinsa na farko, ya ce ya gan shi yana da fuka-fuki guda 600. Fuffukensa ɗaya da ya buɗe shi sai da ya samu baya ganin sararin sammai da gaske. Amma an ce wata rana mala'ika Jibrilu ya taɓa roƙon Allah ya bashi izini ya zagaye al'arshi, domin mafi girman halittar Allah shine al'arshi. Ya ce ya bashi izini yana so ya zagaye al'arshi. Ya mishi izini zai je ya zagaye al'arshi. Da ya fara tafiya bai kai ko ina ba, an ce shekara 70,000 ya faɗi kawai sai ya suma. A inda ya suma an samu mala'ikan da yake tsaron wannan wurin, sai ya ga abu na motsi, ya juya ya juya, sai ya ce abin na motsi wannan fa, sai ya ce masa mala'ika Jibrilu, ya san shi da suna amma bai taɓa ganin sa ba. Hadisin yana cewa da mala'ika Jibrilu da wannan mala'ika dukan suna wani hancin mala'ika ne. Girman Allah da ƙudurarsa, Allah ya fi ƙarfin abin wasa, wallahi ya fi ƙarfin abin wasa. Allah subhanahu wataala sai ya bambanta mu da dabbobi. Akwai dabbobi masu magana, akwai mu ne dabbobi masu magana wanda aka mana tsari ko? Haka ne? Dabbobi duk wanda ya kauce hanyar Allah, duk wanda ya kauce hanyar Allah ya koma dabbobi marasa magana. Su ne irin su akuya, su kare wanda suke tafiya su bi. Yau idan kika zo dan girman Allah, wannan daraja da kima da na ƙirga na ya mace, yaushe zaki jawa iyayenki da al'umman musulmi abin kunya? Yaushe ba za ki ji kunyan tsayuwa a gaban ubangijin da ya hallace ki ba? Ya baki amanan ido, ya baki amanan hannu, ya baki amanan kunne, ya baki amanan al'auranki, jikinki karkaf amana ne. Amanan kuma zaki mai da su. Akwai ranan da wannan jikin ɗaya bayan ɗaya za su yi shaida a gaban Allah subhanahu wataala. Yana zuwa. Ba kya jin tsoron ranan da zaki game da Allah, a zo al'auranki ya dinga ba da shaida a kanki, kin yi maɗigo, a'a al'aura ya ba da shaida a kanki, kin yi zina, kin yi kaza, ƴaƴanki su zo su kai ki gaba ƙara gaban Allah, kin cuce su. Kuna nan kuna nursing. Mun sa akwai stem cell ko? Akwai stem cell na ɗan adam. Stem cell islamically ya nuna mana cewa stem cell idan har aka yi zina da shi, aka yi zina da shi, wallahi baya fita. Malamai sun yi research, kika kuskura kika yi zina, wannan stem cell din na ɗa namiji yana manne da ke a jikinki. Shi yasa duk macen da ta yi zina ta cuci ƴaƴanta cuta na ƙarshe. Wallahi ta cuci ƴaƴanta cuta na ƙarshe. Wayannan ƴaƴan lokacin za a zo, wata fa za ta yi zina da maza 10, wata 20, wata 30, wata bata san adadin mazan da ta yi zina da su ba. Bata san adadin mazan da ta yi zina da su ba, kwata kwata bata sani ba, wallahi bata sani ba. A je kuma sai an zo za a yi aure, kiga tana cewa wai an miki fyaɗe, an miki kaza, a'a a gyara ki, a yi kaza. An ba da labari wasu turawa sun taɓa zuwa, sun zo sun yi wani research. Turawa suka zo suka yi research, suka ce me yasa musulmai idan kaman a'a auren su ya mutu sai sun yi wannan jini uku? Me yasa? Idan wanda ba ta jini sai ta yi wata 3. Idan wacce kuma a ce yau mijinta, misali a ce yau mijinta ya rasu ya bata da ciki, sai ta aihu. Me yasa? Muna ganewa me yasa? Ko ba mu gani ba? Mu duba a musulunci, idan har mace za ta zauna a gidan miji ta yi wata 6, idan ta haifa ɗa sai a ce shari'a ya bawa mijin ɗa. Menene? Ba a so a wulaƙanta ɗan. Muna ganewa? Saboda ɗa yana da kima da daraja. Muna ai Allah ne da kansa ya ce almalu wal banuna, ya ce zinatul hayatid duniya. Da ƴaƴa da ya ce ado ne, ƙawa ne na duniya. Haka ne? Ai ƙawa ne na duniya. Sannan ya sake cewa ƴaƴa kuma fitina ne. Ƴaƴa fitina ne. Now a cikin duk wannan abin da kika yi, now wannan stem cell da muke magana, sai suka yi research. Sai aka samu, suka samu wata yarinya, suka ajiye yarinyan. Wannan yarinyar da suka ajiye ta, aurenta ya mutu, suka gwada wannan stem cell din, suka same shi yana nan intact. Sai ta yi jinin farko, da aka sake gwada sai aka ga ya dropping 30 something. Aka gwada aka sake ga ya dropping. Aka gwada sai aka samu kwata-kwata ya clear, mahaifanta is cleared for another husband. Banda auren musulunci ba, ba za ki samu wannan ba. Idan kina so ku nasu sai ku je ku gwada, ku je ku yi ku gwada. Ku ga irin baiwa da hikima irin na musulunci.
Ku ga baiwa da hikima irin na musulunci. Ku gani, ke kuma sai kika ce a'a, wannan bai miki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a duniya ga baki ɗaya abubuwa guda uku ne halaka duniya. Abubuwa guda uku ne halaka duniya, wanda shi ne yake ja miki ke zubar da wannan mutuncin ki da kimar ki da darajar ki. Ki zo wallahi ko kin ki ko sun so, ko ranar da kike so ki yi nadama, dole sai kin yi nadama. Ba abin da wani zai baki ki zubar mutuncin ki, ki ja wa yaran ki lalacewa. Babu shi, babu shi, babu shi, ba a yi shi ba. Muna ganewa? Now, abubuwan nan guda uku shine: na farko girman kai, na biyu kwaɗayi, na uku hasada. Wayannan abubuwa guda uku su suka halaka duniya, suka halaka kowa. Shi yake sa mutum ya lalace. Shedan me ya fitar da shi daga aljanna? Ba girman kai ba? Duk wacce take da girman kai tana da dangi daga cikin shedan. Me yasa? Da yawa za a zo student, za su muna da almajirai student da yawa. Haka ne, suna nan. Akwai wanda za su zo daban da ba a ganki kina abin da ba daidai ba, a miki magana, kiran ki za a yi a ɓoye. Wannan fa ba ɗabi'a na gari ba ce. No, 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 it's my body. I have my freedom. Leave me alone. You cannot dictate for me. Please leave me alone. You have your life to live. I have my life to live. Besides, you are not my mother. You are not my father. Leave me alone. Ba ka ake yi ba? Haka ne, a zo gaban ki kina kallo a nan gurin, a zo a ɗauke ta a mota, wani gardi mai wari ya zo ya ɗauke ta a mota saboda kwaɗayi. Shine na biyu. Mun yi maganar kwaɗayi ko? Kwaɗayi ya sa Annabi Adam da shedan ya kwaɗaita masa zama mala'ika, shine ya kwaɗaita masa, shine ya ci ganyen bishiya. Ba kwaɗayi ba ne? Ba shedan ba ne? Na uku hasada. Ƴaƴan Annabi Adam, Habila da Kabila, sun yi baiko, aka karɓa na ɗaya, ba a karɓa ɗaya ba. Me ya faru? Shedan ya sake zuwa da dutse da tsuntsu, ya bubbuga, ya bubbuga, ya bubbuga, ya koya masa yadda ake kisa, ya kashe ɗan uwan shi. Ba shi ne ba? Ko ba shi ne ba? Yau ba kwaɗayin ba ne yake kai ki ɗakin saurayi akan ₦200 a siya miki suya, a sa miki magani a kwalban Coca Cola ki kwanta. Maza dubu su yankin tashi, wallahi mun fyaɗe, wallahi mun fyaɗe. Kwaɗayi. Ba kama ne? Me ya kai ki? Ƴar kwaɗayi. Me ya kai ki? Idan yau kin ji tsoron Allah, kin riƙe garin da iyayenki suka baki, wallahi wata za ta zo makaranta ne da ƙanzo. Ƙanzon nan ya fi miki alkhairi, baki san albarkan da yake cikin jikinki ba. Baki sani ba, baki san wa zaki aura ba. Baki san wa zaki aura ba. Ke kin san wane ne? Baki san ke wace ce ba ma tukunna. Ki ta addu'a, ke da ake koya miki azkar, aka koya miki sallah, aka koya miki abubuwan da zai taimake ki a rayuwa, ki baki ba. Muna ganewa? Now, wa'annan ƴaƴa a gurguje, na san yanzu ana magariba da wuri. Na wa'annan ƴaƴan da muke magana, idan zaki aure, ki tabbatar da kin samu miji na gari. Idan zaki aure, mun yi shimfiɗa, iya shimfiɗa da ya kamata ya taimake mu. Haka ne? Wannan ya nuna mana cewa mahaifa mai datti baya ɗaukan yaro mai nagarta kenan. Haka ne ko? Mahaifa mai datti baya ɗaukan ɗa mai nagarta. Dole a samu matsala. Dole a samu matsala. Da aka miki tarbiyyar nan kika taso aka kawo ki makaranta, ke bari mu faɗa miki, wallahi idan ke mace ne wanda aka buɗe ta a leda, aka jaga ta a leda, ki je ki ga irin alfarma da gangan da zaki, duk iskanci da ɗan namiji zai tuna wata ran bai same ki yar iska ba. Ko ba komi kina bangan ki, kina ɗaga kafaɗa. Wallahi an keta ki a leda, eh Allah, ki ɗaga kafaɗa kina ji, eh wallahi ƴaƴanki kina gode wa Allah subhanahu wataala, baki tozarta su ba. Wallahi baki tozarta ƴaƴanki ba, baki wulaƙanta su ba. To aka zo irin mijin da zaki aura, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, ya ce mana, idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, ya ce fazawwijuhu, illa sai ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ku da aure, sai ku nema mai addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ku nema mai ilimi? Kun ji ya ce ba nema mai ilimi? Cewa yi mai addini. Domin akwai bambancin mai ilimi da mai addini. Muna ganewa? Akwai bambancin mai ilimi da mai addini. Mai ilimi shine wanda ya tara ilimin amma babu Allah a ciki, babu ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Zai iya yin komai da ya gana ma yana kafafa da wannan ilimin. Mai addini shine wanda ya ji tsoron Allah, ya bi sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana ƙoƙarin kare hakkin Allah da na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai iya kashe kuɗa ba balle dan adam. Ya san darajar mutum, ya san kimarsa, ya san martabarsa. Sannan yana da hulq. Kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la ala khuluqin azim. Ko hulq shine dan adam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka tantance da ki aure namiji mai addini ba shi da hulq, gwara kin aure namiji mai hulq ba shi da addini. Domin idan aka masa nasiha yana da kankan da kai, zai iya neman ilimi. Amma wanda yake da ilimi ba shi da hulq, ko miƙa fafa da girman kai zai shiga mishi, ba zai iya ba. Ba zai taɓa iya ba. So hulq is very important. Is very, very important. Mun ga wannan mutumin da Annabi sallallahu alaihi zai kira shi, ya shiga masallaci, ya ce yanzu za ku ga dan aljanna. Ɗaya ya shigo zuwa daga farko, another different time ya sake shigo, ya ce yanzu za ku ga dan aljanna, twice, thrice ya sake gani. Wannan sahabin ya ce bari in bi shi gidan shi, in je in ga meye ne yake yi a gidan shi. Aka kira shi dan aljanna har sau uku. Ya bi shi gida, suka kwana a ɗaki ɗaya. Yana ɗan lallega da lallega da daddare zai ga kiyamul laili, babu kiyamul laili. Ha'a, Safe ya gare, "Malam, bismillah, za a ci breakfast." Aka wata breakfast. Abin duniya dame shi. Aka yi kwana ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku. Sai ce, "Kai, ni wannan abu ya dame ni." So uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kiran ka dan aljanna. So uku. Yace, "Wani?" Yace, "Kai ni." So uku. Yace, "Ka zauna dai da ni, kaga bana kiyamul laili." Yace eh. Yace, "Ka zauna da ni, kaga dai ba azumin nafila nake ba." Yace eh. Yace, "Shine ni ma abin da nake tambaya." Sai ce, "To wataƙila saboda wannan halayya nawa ne." Yace, "Ban taɓa kwana da wani a zuciya ba." Duk wanda yake kwana da wani a zuciya zai hassada. Duk wanda yake kwana da wani a zuciya, tabbas wallahi zaka same shi da hassada, domin zai ta kullawa, shedan zai ta zuwa maka yana kullawa, me zaka masa, ta yaya zaka yi by hook or by crook. Mun gane? So irin waɗannan mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu aura. Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Sai ce illa, ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. Idan ba a yi aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Muna ganewa? Cuta da fasadi a doron ƙasa. Now kin zo zaki aure, da kika zo aka zaba miki miji na gari, an yi bincike a kansa, an yi bincike a kansa. Ran da ya zo ba fa kwaɗo a titi ba ya danne ki a na rantse miki da Allah, gwara ki mutu da mutuncin ki da kimar ki, ki kwanta ki mutu da mutuncin ki da kimar ki, yafi a ɗauke ki a je yau a je a ce wa kin zo kina neman miji by hook or by crook. Da wannan nake jan hankalin iyaye mata da maza. Allah ne yake bada miji, ba mutum ba. Allah Ubangiji shi yake bada miji, ba mutum ba. Duk yadda yar uwa, wata rana zaki samu kannan ki uku sun yi aure, wallahi kina nan baki ba. Sai ki haƙuri, ki jure, Allah ya baki nagari. Guda nawa aka sa aure a garin nan, a nan garin, ba a wani gari ba, a nan garin a sa aure, ranan walima, ranan walima ta faɗi ta rasu. An sa wata saura sati ɗaya a hanyar Azare ce accident ta mutu. Banda wanda za a ƙirga. Haka ne ko? Amma wa ya gaya miki cewa in kika kirge mutuncin kanki da kiman kanki da darajar kanki har kika mutu, Allah ba zai baki aljanna ba? Wa ya gaya miki? Eh, babu wanda ya gaya miki. So idan kika zo, ya zo aka zo nema, sai ki je. Shi yasa ko hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, haka Allah ya ce, wanda suka sani da wanda ba sani ba su yi daidai ba, su taɓa yin daidai ba. Sai ki nema. Ya ake nema musulunci? Akwai malamai maza, akwai malamai mata. Wani ya ce yana so na, ya tare ni a hanya, na ga ana cewa mutumin kirki ne, kaza kaza, waye waye, me zan yi malama? Sai a baki shawara, tura shi gidanku. Ya gidanku yake? Ba kowa ba ne zaki ga a ce wai let them have the time, let them understand each other. How are you going to understand each other outside? Well, at the end of the day, the devil will be in between. How are you going to understand each other with somebody you see every day, with somebody that admires you every day? And outside the bunk, outside the wall, today is a different story. The next time is going to be a different story. If he happens to be in your home, you happen to be in your house, definitely you have strategy in your home. Haka ne, kuna da tsari a gidanku. Kuna da tsari. Ran da aka zo za ku yi hira da shi, misali, amma ma wani ya zo kaza kaza, ya je dama sai da ya bincike akan ki tukunna, ya san ke wace ce, shi ma za a yi bincike a kansa. Idan baba ya tabbatar da cewa bincike ya tabbata cewa mutumin kirki ne, shikenan sai ya zo. Kuma barin gaya miki, kar ki je try your luck. Kar ki marriage in try your luck. Please don't do try your luck marriage. Kuna kallo na, ba ku san try your luck ba ko? Kuna son ku san try your luck? Try your luck shine ya zo kawai wai wani wai na first year university, ya ganki yana son ki kama ki aje ki shekara 10. Don't do try your luck marriage. Ba wani try your luck. Try your luck ya zo ya dame ki, ya hana samari zuwa, ga kishin ƙarya, ba shi da ko sisi, ya dame ki. Eh, yau ya zo, gobe ya zo, jibi ya zo ya dame ki. Sai ya gama makaranta, kin sha zama shekara 10, ke yar amana, sai ya zo ya ce, "Wallahi I don't even know how to start. I don't know what to tell you. I don't know how to start. Uncle ina ne yarsa an bani kaza kaza." Kin masa tsufa, wallahi kin masa tsufa, ba zai iya ba. Mun gane? Don't do try your luck marriage. Try your luck. Karki try your luck. Ki kama kanki, wallahi mutuncin kanki, da ikon Allah, Allah zai kawo miki mijin aure na gari. Muna ganewa? An yi wannan, an je an yi biki. Dama kullun kina addu'a, "Ya Allah, ina roƙonka ka bani mijin aure na gari, mai tsoron Allah, mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda zan yi alfahari da shi, ƴaƴansa su yi alfahari da shi, dangina da danginsa su yi alfahari da shi. Allah, na roƙe ka, ka sa miji ne wanda zan yi alfahari da shi daga duniya har lahira." Kina ta roƙon Allah, "Ya Allah, ka jibanci al'amari na, abinda nake yi ba daidai ba, Allah ka yafe mu." Kina ta ƙoƙarin tattara kanki, kina ƙoƙari. Haka ne? From nowhere Allah zai turo wani da baki sani ba ma, wallahi a haɗa ki da shi. Sai a ce yarinya na mutumiyar ki, baki ma wahala ba ma, baki ma wahala ba, sai a kawo miki mijin aure. Muna ganewa? Idan aka zo aka yi auren, sai ki kula da kyau duk abin da Allah ya sa shi na halacci. Wani lokacin da aka zo relationship din, sai ki kula. Ranar farko ya an yadda wannan, malamai sun yi itifaki akan wannan, an yadda cewa idan an ba shi izini a gidanku, an yadda an yi bincike an ba shi izini, to ranar da zaki zo, zai zo gidanku na farko, sai ki sa kaya da zai nuna shape ɗinki. Eh, an yadda.
Muna ganewa? Ki sa kaya da zai nuna shape ɗinki. A'a, ɗan gaban ki ɗan daidai daidai, ɗan bayan ki ɗan daidai daidai, su skirt ne ko waye da zai nuna shape ɗinki, banda cuci. Mun gane? Kar ki masa cuci. Muna ganewa? Eh, banda cuci. Magana na gaskiya. Domin ku samu ne sana faɗa haka ne, na yi cases ya fi a girga. Yana zuwa neman ta, ta samu brassiere mai foam, ta danna, wallahi billahi ni ne case nan. Ta danna brassiere mai foam, tana ta fama, tana fama, aka yi aure. Da aure, an ɗaura aure, yayi wura wura da daddare kawai ƙirji flat. Allah, ƙirji flat. Flat ƙirji. Sai ita ba ta don Allah ka rufa min asiri. Muna ganewa? Ta fara a takbir. Ƙarcewa don Allah ka rufa min, sai ya ce ba maganar rufin asiri ne ma, ki rufa min asiri. Sai ya kira da waya. Sai na ce masa to ya kai ta asibiti, watakila ta samu problem na hormones ne. A kai ta, watakila za a iya boosting ko ba za a iya boosting ba, a je a gani. Sai ce malama ba zan ba da wani wahala ba, sakanta zan yi. Ce ba miki ƙarya ba, ba ni da wani lokaci, yadda nake son nono ba zan iya ba. Eh, ya bata red card ta tafi. Me ya faru? Idan wanda yake son ki ne daga ki faɗa gaskiya. Mun gane inda problem ɗin yake. Kin je yanzu ana phone, menene, phone store ko phone store ake kira ne, ki komi skirt ɗinki kin sa a cuci, sai an zuwa samu matsala. A sha kike kaman one, ki fito one ɗinki. In ya ga zai iya ya iya, abincin wani guban wani. Haka ne? Bayan kun zo yana neman ki, an zo mutunci, kin sa abin da zaki tun kafin ya fara neman ki. Kin riga kin san genotype ɗinki, duk tests da ake dama ke nurse ne. Amma akwai nurses da yawa da ba san me suke yi ba. Da yawa suna nan. Ba dai wasu makarantar kawai suke yi ba. Da yawa za a samu ba san ma genotype ɗinsu ba. Ko ba kuma ne? A da yawa mana. Da yawa mana. Ko ba a samu? Sai an zo baki san blood group ba, baki san komai ba. To kina da shi intact. Idan ya zo ya je ya nemo ya kawo tukuna, kana zuwa samu matsala an juma. A blood group ɗina kaza kaza. Tell him, ki gaya masa standard of your education. Ki gaya masa. Muna ganewa? Sunana Juwairiya Usman Suleiman. Ni yar gari kaza ne, an haife ni a wuri kaza. Na yi makarantar addini zuwa kaza, na yi na boko zuwa kaza. Abin da yake bani haushi a rayuwa shine kaza. Introduce yourself. Gaya masa. Idan ya fahimci cewa wura-wura akwai matsala fa, guduwa zai ko ba zai gudu ba? Wallahi guduwa zai. Idan ya fahimci akwai wura-wura, ana tafaka, kar ki bari ya fara cewa "I love your ring, what a beautiful ring." Kina, "Really? Really?" Don't do that. Muna ganewa? Don't do that. Muna ganewa? Tsari kuma da zaki lokacin da ya kamata ya zo a matsayinsa, lokacin da ya kamata a sa lokacin hira na mutunci. An zo in za a yi bikinki, ki tabbatar da a yi bikinki na musulunci. A yi bikinki wanda sunna ya tanadar, biki mai mutunci mai kima. Kar ki je kin sa nan duka a buɗe, kin kama hanya ana taɓa ki, kin sa fara kina zago zago, kin sa gashi yana wubul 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 wubul, nan an haske yana wubul wubul, kina ta fama ana tafiya dan a nuna ki a Instagram. Yana nan, ah, this meet my wife na, sai a baki hannu ma ki mika hannu, wasu zo daga Turai, kina mika hannu, kina mika hannu. Wayannan su suke wa yaran illa. Muna ganewa? A zo mala'iku suna tsine wa auren saboda abubuwa da aka yi. Wani auren za a yi sai kiga har giya ana sha a reception ba, haka ne? A shasha giya. Abin da yake bani mamaki shine we have our students from eastern part of the country and southern part of the country here, right here with us. Abin da zai baki labari, zai baki mamaki shine suna manta da wannan kalmar ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ki ji, "We in the East, we don't act like that. We are not into extremists. We are not extremists, you know. You can just shake your boyfriend, hug him. You can do like that." Angels ma haka suke yi. ‘Yan Kaduna. Atakbir! One house, one house, one house. Atakbir! Kin ga ba kya so a faɗa. Haka ne? Ba ma so a faɗa ko? Magana na Allah da Annabi. Muna magana ne na Allah da Annabi. An yi magana ɗaya biyu, wallahi billahi na daɗe ban ga gari irin Jos masu ilimin addini da Kaduna ba. Amma she wallahi sai ki ga yarinya kina ganin ta wata iri. Na rantse miki da Allah ma da ciyan Qur'ani. Wallahi yan Jos da Kaduna nan. Ki ga su, amma abin da zai baki mamaki sai ki ga kuma the other way round wani rana. In ana maganan wayewa sai su ce to yanzu muna maganan Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna gane wannan? Idan zaki biki a kira ki yar ƙauye, dama duk wacce ta ji tsoron Allah yar ƙauye ce.
Duk wacce ta ji tsoron Allah za a ganta kaman wawiya, ganta kaman yar ƙauye. Dalili, ba kya so ki saba wa Allah. A gidanku abin da zai baki mamaki shine sai ki ga yan da'awa, kina da'awa, an zo bikinki, sai ki tashi abu na kwana ɗaya, ayyar mama na ne tace ayi. A'a, wani kwana ɗaya, kwana ɗaya, sai ki je ki mutu a wurin. Aka zo aka yi aure, sai ki bi yadda aka ce. Kin zo zaki fita daga gidanku, an ɗaura miki aure, ki yi sallah, kin yi alwala daga gidanku zaki fita, ki sallah raka'a. Yusabbihuna ra'du bihamdi wal mala'ikati min khifati. Ayi addu'an tsawa mana, a takbir. Me ake cewa? Me? Wal mala'ikati min khifati. Haka ne? Yusabbihuna ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Muna ganewa? Haka ake ba wayo Allah. Wannan abu sai da ya fashe pass. Eh, sosai. Muna gane? A takbir. Wannan iko na Ubangiji. Kuna gani? Yanzu tsawa ce wannan. Tsawa ce wannan. Yanzu ki da aka rikice. Wayyo Allah, amma zaki je ki zina. Ku ga ayan Allah, Allah ya shirye mu ya yaye mana. A ce mace mai mutunci zaki je ki zina, ki duba tsawa ce kawai, yanzu duka mu rikice. Haka ne? To ikon Allah, ƙarfin ikon Rabbal Izzati yafi ƙarfin wannan. Time yayi ko? Muna gani? Wai 15 minutes, wai time ɗin ku yayi. Muna gane abin da nake so in kai barin landing. Idan zaki zo zaki aure, muna ganewa, lokacin da aka kai ki aka yi biki yanda ya kamata a kai, sai aka kai ki gidan aurenki. Da aka kai ki gidan aurenki, dan ina magana nace zaki sallah raka'a biyu, sa'an da raka'a biyu da zaki a gidan ku nan da kika yi alwalan nan. Muna gane, mun san in mutum yana da alwala ai zai sallah raka'a biyu ko? Eh, haka ne ko? Allah na kankare masa zunubai in yana sallah raka'a biyu. Sai ki duba wannan opportunity saboda ki fita daga gidanku da alwala, ki raka'a biyun nan. Idan kika raka'a biyu, wannan sujadan da zaki na gode wa Ubangiji da ya kawo ranar aurenki, baki zina ba, baki kawo abun kunya wa gidanku ba. Zaki fita ki roki Allah, Allah ya sa ki fita a sa'a. Ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, kina ta roƙon, ki gode wa Allah, ki yi wa iyayenki albarka, ki wa kin fita. Kina fita sai ki je gidan mijinki. An shiga da ke gidan mijinki ma zaki yi raka'a biyu. Ki raka'a biyu, ki roki Allah. Kin gane? Ki roki Allah. Idan kika yi wannan, naki ne wannan fa. Da daddare idan miji ya zo, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu ayi alwala, ayi sallah raka'a biyu ba? Da daddare idan ya zo zai yi alwala, za a yi sallah raka'a biyu, zai riƙe goshinki. Idan ya riƙe goshinki zai wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa min sharri ma jabalta alaiha. Haka ne? Idan yin wannan addu'an a wannan lokacin, ideally amfanin auren mai addinin kenan. Zai tambaye ki yadda ake auren tsarki, wankan tsarki, ya gaya miki abubuwa na addini, ya nutsar da ke, ya gaya miki aure, ya gaya miki abin da ya baya yake so da wanda ba so. Ki buɗe baki ke ma ki magana, kai ki fara wani sun da kai na ƙarya, an jima ki fara buɗe baki ya ce munafuka. Muna gane wannan? A matsayin ki to an fara tafiya. Lokacin da kika zo kika zama uwa, a matsayin ki na uwa ki dan fara tafiya, za a zo a yi mu'amala, zai siya miki abu a ci, za a yi addu'a, za a yi waye, sai ki tabbatar da auren ki yana da manufa. Da kika zo aka yi wannan auren, kar ki bari ki aure namijin da daga auren ki baki san ko zaki aihu ko ba zaki aihu, fara sa miki Implanon. Ko ke a matsayin ki na nurse ki je ki fara daddannawa. Ki zo an jima kina cewa Allah me na maka. Haka ake yi. Kowa ya sani family planning, ke baki sani da mahaifanki yake ba, Allah bai tsara miki ba, ko ɗanki ɗaya ne baki sani ba. Ki je ki zauna ki fara yi, ki ta roƙon Allah. Shi yasa ake so ki zaɓa mijin aure na gari. Ƴaƴa albarka ne da su, kar ki kuskura ki zubar. Ana zuwa bayan kin zo wannan, an zo an same a ya zo an gama mu'amala, an yi waye, an gama, sai a zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana ayi addu'a don kariya daga shedan. Sai ya ce ayi Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytan ma razaqtana. A roki Allah daga sharrin shedan, daga tsanin shedan da sharrin sa idan har an samu karuwa a wannan saduwan in za yi. Warning, duk wanda suke kallon blue film kafin su yi mu'amala. Muna ganewa? Kar ki zama dabba. Ana saduwa da ke, makota na jin ihunki, ko miji ana jin ihunsa, babu sirri. Muna ganewa? Because irin waɗannan abubuwan su affected ɗin yara idan an yi ciki. Muna gane wannan? Lokacin da kika zo kika yi ciki a rayuwarki, kina nan kika zo kika yi ciki, zaki ta roƙon Allah ya baki aihuwa na gari, ko baka ba ne? Kin zo kin tashi ki tsaya da sallah akan lokaci, ki yawaita karatun Alkur'ani. Muna ji, ki kwalliyan gidanki da karatun Alkur'ani, ba da series ba, ba da invitation ɗin aljanu ba. Mun gane wannan? Ko da zaki ga wani abu, ki tabbatar da gidanki yana da tsari dai na musulunci. Kar sallah ya wuce ki, kar sallah ya wuce miji. Muna ji? Kina sallah kina roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗayyaba cikin, ya albarkace shi. Ranan da aka ce miki kin yi ciki, ko a ina kike, ana cewa kin yi ciki, wow, Wow. Congratulations. Wow. Ba wow ba. Ki yi sujudu shukur. Muna ganewa? Ki yi sujudu shukur. Sujudu shukur shine kina kaskantar da kanki wa Rabbal Izzati, kina gode wa Ubangijin da ya ga dama ya sa ki a cikin layin iyaye. Muna gane wannan? Sai ki sujudu shukur. Kika yi sujudu shukur, kika gode wa Allah, sai ki fara roƙon Allah ya ɗayyaba cikin. Ya sa ɗa ne musulmi mai tsoron Allah, mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar ki bari wai ke ina ya soyayya, ki bari mijin ke sadu da ke kina haila. Don't do that. Kina ganewa? Kar ki ce ke wayayya ne, kin yi boko. Bokon ki ba na hauka ba ne, dan ke musulma ce, kina da tsari kuma na musulunci. Mun gane wannan? Ki san wannan. Bayan kin zo ana goye ciki, ki ta roƙa Allah taimake ki. Ai kwaki a yanda ake goye ciki. Daga first trimester, second trimester da third trimester na ciki, ana shan abubuwa wanda musulunci ya tanadar, misali kamar zuma, man zaitun, man habbatin sauda, ana shan su. Zuman nan da muka gani yana daga cikin abin da yake sa yaro ya zama mai kaifin ƙwaƙwalwa mai waye. Mun sani kuna ba da folic acid, kuna ba da me ɗayan ma? Mene? Me? Pasolet. Ana ba da pasolet ko? To ni ma bari in baku pasolet yanzu ni ma. Ni ma bari in baku pasolet. Muna ganewa? Idan kika zo yanzu ke a matsayin ki na uwa, kina zuwa yanzu an ce kina ciki, sai ki samu na'ana. Na'ana, ki riƙa tafasa na'ana, kina sha da zuma. Na'ana kina shan shi ko ɗanye ko busasshe, yana hana miki mai amai, yana hana miki yawu. Muna ganewa? Yana kuma sa yaro da ikon Allah ya zama very intelligent a ciki. Muna gane wannan? Ki yawaita kwanciya da alwala. Abin da na manta in faɗa a baya shine idan aka yi mu'amalan aure da ke, ki dinga yawaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, za mu iya kwanciya da janaba? Ya ce eh, za ku iya kwanciya da janaba, amma dai idan kun yi alwala. Wannan yana nuna mana cewa ko ki wanka, alwala shine ƙarfi, ko ki alwala ko ki wanka da daddare. Amma kwanciya da janaba akwai problem, yana iya affecting din cikin da kika samu. Duk wanda suke nema cuce ki za su iya cutan ki da daddare. Mun gane wannan? Sai ki sha zuma 1 tablespoon da safe da rana da yamma, shine na first trimester kenan. Second trimester, 2 tablespoons in the morning, afternoon and evening. Third trimester, 3 tablespoons in the morning, afternoon and evening. Muna gane wannan? Sannan idan kina da ciki, mace idan tana da ciki lokacin, muna ganewa, ki zamanto kina daurewa, ko da ciki na sa kina yane, kina azkar. Muna gane wannan? Sannan idan an zo zaki haifi yaro, muna maganan suna na gari. Ku zauna ku tantance suna, ba inda aka ce uwa ta sa suna, sai dai ya dan yi miki alfarma. So kar ya zama abun faɗa. Ke dai fighting din da zaki so a sa man suna yaro suna mai nagarta, nagartaccen suna. Mun gane wannan? Idan aka zo kika zo ki zo aihuwa, lokacin da akwai irin treatment da ake a musulunci. Muna ganewa? Idan kika zo, shedan fa na bibiya, kar ku manta cewa shedan na bibiya.